Assalamu alaikum, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ku yi haƙuri. Na zo zan yi magana a gurguje, ba wai dogon magana ba, saboda yau ina cikin wani yanayi na bana cikin jin daɗi, kuma ina azumi, kuma wallahi ina azumin yau na tashi da shi kuma na tashi da zazzaɓi, amma dai da haka ina to amma magana ya zama dole ne da zan zo in yi, saboda ana barazana da rayuwata, kuma dole in fito in yi bayani domin a gane cewa ana barazana da rayuwata. In na wayi gari na mutu, to a gane cewa ba wai mutuwa ne haka nan kawai na wayi gari na mutu ba, ko kuma wani abu ya faru da ni, ba wai wani abu ya faru da ni a mazaunin Allah ne ya kawo shi ba, a'a, da silar wani ne. Ko kuma a wayi gari a tadda an ji min ciwo, ko an yanka ni, ko kuma an raunata ni, to shi ma jama'a ku waye gari cewa ba wai ni ne wa kaina ba, domin ina sani ba zan raunata kaina ba saboda ni ba mahaukaciya ba ce, kuma ina sani ba zan kashe kaina ba saboda ni ba jahila ba ce, domin na san idan na kashe kaina ina ne inda ƙarshe na zai je, ƙarshe wuta zan tsinci kaina. Kaga ba zan kashe kaina ba, kuma ba zan ji wa kaina rauni ba. To na fara magana ne, ku yi haƙuri, ban sani ko za ku fahimce ni, saboda ina cikin wani yanayi ne, ina cikin fargaba ne, saboda ana barazana da rayuwata, ana son a kashe ni akan bidiyo da ne akan Adam A. Zango, akan abin da matar Adam A. Zango, Maman Haidar, ta yi akan bidiyon nan da suka yi, na zo ne magana. To bidiyo ya haddasa min bala'i, har Maman Haidar ta sa wani yaronta ya kira ni jiya da daddare yana barazanar idan ban sauke bidiyon a cikin akawun ɗina ba, to shi zai zama ajali na, zai sa a yanka ni, zai sa a cutar da ni, zai sa a yi mimme, ni ba komai bace, me nike da shi, me na tara, matsiyaciya. Maman Haidar ta tara duk abubuwan da take tunani za ta iya yi da ni. Duk wannan na ɗauke shi wasa ne kawai, ya faɗa ne don ya firgita ni, ya mun barazana don in sauke bidiyo. Na ce mai duk abin da ya ga dama zai je ya je, ba zan sauke bidiyo ba. To ni wannan abin ya riga ya wuce a kuna, domin har na kwanta na yi bacci na, sai yau na taso zan zo gurin neman abinci, na tafi shago. Ina zuwa kawai sai na hawa, saboda tun safe ma ni ban hawa ba, sai ina hawa sai na tadda lambar da aka kira da ita jiya. Yanzu gashi an man voice, an aje man voice har guda biyu, an ɗauko an yi screenshot ɗin wancan bidiyon da na yi da voice an aje mun. Again, cin mutunci wanda tun da uwar da ta haife ni babu wani mahaluki da ya taɓa ciwa iyayena mutunci irin abin da Abba ya yi wa iyayena. Ya ci mutuncin iyayena, ya ci zarafin iyayena, ni ma ya ci mutunci na, haka ya ci zarafina, ya ce min karuwa ce ni, ya ce min wulakantatta ce ni, ya ce min yan zina ce ni, ya ce gidanmu ma ba gidan tarbiyya ma ne. Billahi azim, la ilaha illa huwa, Abba, na rantse da girman Allah, na rantse da soyayya da nake wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, idan gidanmu suna son wannan rayuwa da nake ciki, idan cikin farin cikin su suke so, kar Allah ya ban abin da nake nema duniya wa lahira. Abba, yau bari in faɗa maka, ni ba yar masu kuɗi bace, amma ni diyar malamai ce. Ka je ka binciki ni ina ne gidan mai, wani gida na fito, wani tsitson na fito. Ban fito gidan masu kuɗi ba, amma na fito gidan masu tarbiyya. Wallahi ko jahili jahili ya ga gidanmu ya san ba zai ce ni ban fito gidan tarbiyya ba. Amma ka ci wa iyayena mutunci, ka ci wa tarbiyyar da iyayena suka bayar, bayan barazana da kake min na rayuwa na kashe ni. Kai magana yanzu zaka kai ni ƙara, zaka yi waye, zaka sa a yi damage na, me halakata da kai? Abba, na san ka. Ita wadda ta turo ka, Maman Haidar, ita ya kamata ta fito ta yi magana a kaina, saboda in ma magana ce ita ne a kanta ne kuma a kanta, kuma ni ko a gabana ba ta gabana. Na yi magana akan ɗanta, akan Adamu. Kun cewa ina neman suna akan Adamu wai dan ya sani. To na sani Adamu zai mu. Na san Baba Adamu, na san shi, na san shi, na san shi. To wani sani zan mai? Na san shi a sanin mutumin kirki ne shi, kuma mutumin arziki ne, kuma ya san darajar mutane, kuma dole za mu ci gaba da mutunta shi da sanin darajar da yawa mutane. Billahi azim, la ilaha illa, idan suna nake buƙata dan Adamu ya sani, ko kuma dan wai ta bakin ku ya faɗa wai in nemi suna in shiga cikin sai sa ni a fim, idan dan fim din shi ne suna, ko kuma idan dan ya sa ni a fim ne mai magana, ko kuma dan ya sani ya ban wani abu ne, da zan yi tagging din shi. Wallahi duk bidiyo da ne akan Adamu bana tagging din shi, ban taɓa yin tagging din shi ba, saboda ni ba sunan nake buƙata ba, ba kuma ni ya sani nake buƙata ba. Nayi ne abin da fito daga cikin zuciyata ne. Saboda kai yanzu Abba, a ce kai namiji ne, a ce Maman Haidar matarka ce, Haidar ɗanka ne, abin da ta fito ta yi daidai ne? Mu fa zuwa muke muna faɗa-faɗa a baki, amma zagin mu ake, ballantana ita da fito ta nuna zahirin abubuwan da ke faruwa a rayuwa. Dan na fito na faɗi gaskiya shine zaka dinga min barazana. To bidiyo ba zan sauke bidiyo ba, bidiyo ba zan sauke bidiyo ba. Amma abin da nake so jama'a su sani, al'umma sani, yan uwana su sani, masoya na su sani, kai kowa ma ya sani, har in wani abu ya faru da ni, to ba wani ya turo wani abu ya faru da ni ba, Maman Haidar ne da wannan Abba Su ne suka mahalukin abin da ya faru da ni, domin su suke min barazana da rayuwata. Mama Haidar bata kira ni a waya ba, bata yi min voice ba, bata ce komai a kaina ba, amma yaron ta ne ko saurayin ta ban sani ba, ya fito yana ta barazana da rayuwata, kuma na san shi tare da ita, confirm suna tare. Da kun ga haka nan ba zai zo tun ma shi ma ban da halaka da shi, ba zai zo ya dinga ci min mutunci har ya dinga barazana da rayuwata ba. Yana magana zai kashe ni, zai yi waye waye, su suna da kuɗi, suna da waye waye. To abu duk abin da za ka je kai, idan ka kashe ni kai duniyar zamanta za ka yi, ko kuma idan ka sa an kashe ni kai duniyar zamanta za ka yi, ko kuma ka kai ni a kulle ni, ba gidan yari ba ne, a tura ni gidan yari, zan dawwama a gidan yari ne sai na mutu har abadan abadan a gidan yari. Ba ni kaɗai bace na shiga gidan yari a duniya ba, annabin Allah ma ya shiga gidan yari. Annabi wanda aka yi duniya da lahira dan shi ya shiga gidan yari, kuma ya rayuwa gidan yari, kuma ya fito a gidan. Ballantana ni, ni wace ce ni dan aka kai ni gidan yari har zan damu? Wallahi sai dai a kai ni gidan yari in yi takaicin an kai ni gidan yari, saboda ban taba shiga gidan yari ba, kuma ban taba case ɗin da zan ce yau wata matsala ya faru na abu. Amma ka sani duk abin da kai, alau mai kyau kai, alau mala kyau kai, ka sani kana da uwa, kuma kana da umma, kana da uwa, kana da uba, ko kuma kana da ya. Idan baka da ya ma za ka haifa, kana da mata, idan baka da mata za ka aura. Duk abin da kai ma uwar wani, kai ma sai an wata ka uwar. Kuma duk abin da kai wa yar wani, ka rubuta ka aje, kai ma za a yi wa yarka, ko mu jima ko mu jima, ko muna rayu ko mun mutu. Kuma wallahi akan faɗan gaskiya ne sai na faɗa. Akan Adamu adalci kuke mai? Ai ba adalci ke mai. Idan kishi kike, ke ya kamata ki fito ki yi magana. Idan kina kishi ne dan nayi magana akan tsohon mijinki, sai ki fito ki yi magana, ki faɗi abin da ke ranki dan nayi magana akan tsohon mijinki. In kishi kike, ki fito ki faɗa, ba wai ki sa wani ya zo yana min barazana da rayuwata ba. Sai ki fito ki faɗi abin da ke ranki. Ina da amsar da zan baki.